Ce wani mai maudu'i da bai zo wani farko, to yanzu ana cikin wannan jawabi Allah ya kawo shi. Dan haka dama mun rage lokaci rabi rabi daga yadda ake, kuma shi gashi wato ya zo a makar, za mu ƙara rage masa wani kwata. Don haka idan da an bashi minti 30 da yanzu minti 10 ne da shi, da an rage rabi 20, yanzu an ƙara rage rabi. Don haka na san zai mana ijazi wajen wannan maudu'i. Maudu'in nasa shine wato Maulan Shehu Uwaisu Limanci, Shehu Uwaisu Limanci radiyallahu ta'ala anhu, rayuwarsa da yayi da kuma irin koyarwarsa ta ilimi shine wanda za mu ji. An san dai ana jin an san a yanzu muna da Malam Abdullahi Uwaisu Limanci ko to mahaifinsa za a yi tarihin rayuwarsa da irin yadda ya koyar a addinin musulmi, yadda ya koyar da ilimi. Kusan ko ba ƙaramin abu ba ne. To don haka amma dai yana da ɗan mintuna kaɗan aka hukumar nawo wannan mai wannan jawabi washe shi ne Malam Muhammad Adam Ibrahim Limanci. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد رسول الله وعلى آله وصحبه حق قدر ومقدار العظيم. Jagoran wannan zama Halifa, Allah ya kara lafiya, sauran manyan jagorori da suke zaune a wannan guri, yan uwana almajirai ne mana sallama irin ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bayan haka ina mai farin cikin haduwar mu a wannan guri dan munasabar da aka saba gabatarwa a wannan gida mai albarka. To mai gabatarwa ya ce zan magana akan Maulan Shehu Uwais, qaddasallahu sirrahu wa nawwara dariyahu. Kamar yadda kowa ya sani, Allah ya albarkaci garin Kano da manya-manyan bajiman malamai wanda da su ne wannan gari namu mai albarka ya samu ɗaukaka. Daga cikin irin wayannan manya-manyan malamai da Allah ya albarkace mu a wannan gari akwai Maulanmu Shehu Uwais. Shi Shehu Uwais ɗan Muhammadu Abba ne, shi kuma Muhammadu Abba ɗan wato Ahmad Muktar ne. Asalinsu akwai Fulani da suke daga ƙasar Borno, wanda a ƙarni na 17 miladiya suka yi hijira daga yankin Borno suka dawo arewa maso yammaci, wanda suka sauka a nan garin Kano, kamar yadda Dr. Bala Usman ya kawo a cikin littafinsa na tarihi. Wayannan da suka zo a garin Kano sun zauna ne a wannan unguwa ta Yakasai, tsakanin lungun Gyanawa da kuma lungun Bata Kulki. Shi kakan mahaifin wa kakan shi Shehu Uwais yana cikin wayannan Fulani da suka zauna a wannan guri. Bayan zaman su su daɗe ba, sai guguwar sauyi ta taso ta jihadin Shehu Usman Dan Fodiyo, wanda wannan yana ɗaya daga cikin wayanda suka ba da gudunmawa ta musamman a yaƙin da aka yi na jihadin Shehu Usman Dan Fodiyo. Da haka bayan an kafa daular Usmaniya, Shehu Usman Dan Fodiyo ya naɗa shi kakan mahaifin nasa a matsayin ɗan goriba, wanda wannan sarauta a lokacin tana nufin cewa wasiɗa ne shi tsakanin masarautar jihar Kano da kuma babban masarautar da take Sokoto, kamar a ce yana matsayin haya kwamishina kenan. To wannan haka sarautarsa ta ringa tafiya a matsayin ɗan goriba har sai da aka zo kan mahaifin Shehu Abba, wato wanda ya haifi shi Maulamu Shehu Uwais, sai yake gaya wa ɗansa Malam Abba cewa ni kam sha'anin mulki ba na son sa, abin da ya fi ƙayatar da ni a ce harkar ilimi, da haka abin da nake so da kai daga kaina wannan harkar ta ƙare, kai kuma ka bayar da lokacinka a harkar neman ilimi. Wannan ta sa shi wato Shehu Abba ya tashi daga unguwar Yakasai ya koma unguwar Madabo, tunda nan yanki ne na makarantu, asima ce ta ilimi, wanda a wannan wurin ya je ya zauna a unguwar Limanci daura da unguwar Madabo. Ya zauna a wannan guri wanda a nan unguwar a nan shi Malam Abba ya haifi Maulanmu Shehu Uwais. An haifi Maulanmu Shehu Uwais ne a shekara ta 1322 daga hijirar manzo sallallahu alaihi wasallama, wanda ya daidai da 1900 daidai. Ya tashi ƙarƙashin kulawar mahaifinsa, wanda a nan ne ya yi karatun allo, ya yi karatun littattafai na addini, wanda daga nan tun yana tsawon shekara 15 mahaifinsa ya ga irin mauhibar da Allah ya masa.
Duk da kasancewar mahaifin nasa ya ta haifar 'ya'ya ne suna rasuwa, don saboda fa'alu ma ya taɓa haifar ɗa wanda ya sa masa suna Hayatu, saboda yana sa ran Allah ya raya masa shi, amma duk da haka Allah bai sa ya yi tsawon rai ba. To shi bayan ya tashi kulawar mahaifin nasa ya yi sai ya haɗu da manya-manyan malamai wanda ya nemi ilimi a gurinsu ya samu. Kamar ɗaya daga ciki shine Shehu Malam Muhammadu Sani Shatsari. Babban malami ne wanda a gurinsa ya tafsirin Jalalaini, ya yi Hashiyatu Sawi, wanda ya yi Muqamatul Hariri, ya karanta Jami'ul Buhari wa Muslim. Sannan daga cikin malamansa akwai wato Malam Muhammad mai mutsamutsai, wanda a gurinsa ya Jawahirul Ma'ani, ya fi kihu ɗariƙar Tijjaniya. Har ila yau daga cikin malamansa akwai shi kansa mahaifinsa, wanda mahaifin nan nasa Malam Abba babban malami ne. Marja'in jagororin nan namu yana komawa ne guri guda biyu, Shehu Malam Muhammadu Salga da kuma Malam Abubakar Mijin Yawa. To shi kansa Malam Abubakar Mijin Yawa ya yi karatu gurin Malam Abba, domin ya karanta fannin ilimin nahawu a gurinsa. Saboda haka Shehu Uwais ba iya waɗannan ne suka tsaya a matsayin malumansa ba, akwai limamin Kano Muhammadu Sani, ya yi karatu a gurinsa, ya yi karatu gurin limamin a Yola, shi ma ya yi karatu a gurinsa. Sannan akwai wani babban malami a Alfindiki wanda ya karanta littattafan luga a gurinsa. Bayan waɗannan ya raini manya-manyan almajirai. Daga cikin almajiran Maulan Shehu Uwais akwai Malam Salisu na Ruwan Tsa. Kowa ya san irin baiwar da Allah ya masa, ya tare masa na ilimai, to ya riƙe ilimi a gurinsa. Sannan banda shi yana da wato ɗaya daga cikin almajiransa akwai wato Maulanmu Halifa Malam Karami, ɗansa kenan da ya haifa. Sannan a cikin almajiran nasa akwai limamin masallacin Jalli, mahaifin limamin masallacin Jalli na yanzu, shi ma almajirin Shehu Uwais ne kaddasallahu sirrahu. Har ila yau a cikin almajiransa da ya raina akwai Malam Aminu Sulaiman, wanda babban malami ne wanda yake da tarifai, akalla yana da tarihi sama da guda 50 a fannoni mabambanta. Shi ma ya yi karatu ne a gurin Maulana Shehu Uwais. Kaɗan daga cikin irin littattafan da Shehu Uwais ya rubuta, akwai littafinsa da ya rubuta mai suna Shu'abul Iman. Manya-manyan malamai sun yi rubutu da yawa akan Shu'abul Iman a hadisin Manzo sallallahu alaihi wasallam, al-iman bid'un wa sab'una shu'batan, a'laha qawlu la ilaha illallah wa adnaha imadatul adha 'anil tariqi. To wannan kamar yadda Imam al-Baihaqi ya ɗauki wannan hadisin ya yi littattafai akalla wajen mai ya Shu'abul Iman wajen mujalladi 8, da irin yadda su Zainuddin Ahmad Ali bin Ahmad suka yi littafi, da irin yadda Imam al-Kushani yayi, da yadda kowa yake kallonsa. Shehu Abdullahi Dan Fodiyo shi ma ya rubuta Minanil Mannani, wanda shi ne littafinsa na farko kuma shi ne littafinsa na ƙarshe da yawa sharhi Shukrul Insan ala Minanil Mannan, wanda shi ma littafin Shu'abul Iman. Irin wannan tsarin Maulana Shehu Uwais ya ɗauka ya rubuta masa littafin Shu'abul Iman, wanda wannan Shu'abul Iman da ya rubuta a yau ɗin nan da muke shekara 60 kenan da wata 2 da rubuta shi. Bayan wannan littafi na Shu'abul Iman ya kalli hadisin Anas ɗan Malik wanda Imam Bukhari ya kawo a babu halawatul imani, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa salasun man kunna fi wajada halawatul imani an yakuna Allah wa rasuluhu ahabbu ilayhi mimma siwahu. To sai ake tambayar Shehu Uwais, me ake nufi da wannan? Ya ne tsananin soyayyar mutum da Allah, ya ne soyayyarsa da manzon Allah? To akan wannan sai ya rubuta wannan littafin. Har a cikin littafin yake kawo wani baiti da yake maganar cewa bai da hutu, ba shi da wani waraka daga abin da yake damun sa in ba ya ambaci manzon Allah ba. Yake cewa kaifa ashku ila tabibi dimagi wallazi qad asabani min dabibi laysa li rahatun wala li shifa'un min siqami illa bi dhikri habibi. To banda wannan kuma ya rubuta littafi akan haqiqatul iman. An sani malaman tauhidi suna ta'arifin imani yadda za a ga Shahrastani a cikin Al-Milal wa Nihal yana kawo ta'arifat, kamar yadda za a ga Sheikh Usman Dan Fodiyo radiyallahu anhu a cikin littafin Kashf ma alaihi wa mala yana kawo ta'arifat na firaqu kala kala akan imani. To Maulana Sheikh Uwais ya rubuta littafi akan meye ma haqiqatul iman din, ya kawo shi shi ma. Har ila yau akwai littafinsa da ya rubuta wato Maqaliqur Rad wa Madafi'ud Dafi.
Wannan littafi nasa, babban littafi, ya rubuta shi ne a lokacin da aka samu saɓanin fahimta tsakanin malamai Sargawa da malamai Madabawa akan yin ƙabu. Babu shakka duk wanda ya duba wannan littafi zai tabbatar da irin ƙoƙari, namijin ƙoƙari da basira da aka zuba cikin wannan littafi. Domin a cikin wannan littafi shi Maulana Shehu Uwais ba a sami inda aka yi taɗaƙiƙin haƙiƙanin rafa'ul malam an marafa wa kamar ibtida bi sayyidil anam na Maulana Shehu Ibrahim kamar yadda ya jajirce ba, dan shi ya fuskanci ƙalubalen da kowa bai fuskanta ba. A yankin da yake ya saba wa malaman yankin, sannan kuma shi kadai ne a wannan ɓangaren. Saboda haka tare da haka haka ya tsaya ya rubuta wannan littafin. Da haka littafin nan da ya rubuta, Maqami Qurrat wa Madafi Dafi, in ka kalle shi ta fuska guda uku. Na farko, an sani malamai sukan kalli malamin fiqh da fuska guda uku. A kalli malamin fiqh, akwai wanda za a ce masa ya san fiqhul mazhabi tun daga kamar furu'a ta mazhaba, daga qawaidi, a ce har mu ta har mu dawwana ya kai. To akwai wani, akwai kuma fiqhul muqari, wanda ya san fiqhul mazhabarsa kuma yana yin muqarana da wata mazhabar da take ba tasa ba, kamar yadda za a ga Shehu Abdullahi dan Fodiyo a cikin Alfiyatul Usul yakan kawo, in ya kawo kamar Hanafiyawa ko Shafiyawa ko Hanabilawa, sai ya tarjihin mazhabar Malikiya a kai. Masalan kamar yadda yake kawowa, an ce wanda ya taɓa al'aurarsa al'aurarsa ta warware a gurin Hanafiyawa, amma Malikawa suka ce a'a, in mutum ya taɓa al'aurarsa al'aurarsa ta kare a gurin Malikawa, amma Hanafiyawa suka ce ai hal huwa illa buqatun minka. Idan ya kalla za ka ga a cikin Alfiyatul Usul yana kawowa da Hanafi qawli dan Ibn Ali a cikin sayyidul waral mubajjali ya asas al-masjid fil Madina qala zan da yasu sabina ayan qul zuwa masu bakari hal huwa illa buqatun minka jami jawabuna hadith man masa zakar fal yatawadana sai da zai khabar li anna islam Abu Hurairah rawihi kana ba'da zabi muddati. Wannan fiqhul muqarin. To akwai kuma fiqhus sunna, wanda idan kana magana ka kawo fiqhun, zaka kawo hadisan da suka karfafi wannan, wanda a yau fiqhu akan wannan malamai aka fi tafiya. To in ka duba Makamin Qurratu, duk wannan fuska uku sai da Maulana Shehu Uwais ya kalle ta. In ka kalli muqaddimar, farkon abin da ya tsananta magana akai shine rukun bayi da sunnar Manzon Allah. Ba na shi akwai littafin da zaka samu ya tsananta akan riko da sunnar Manzon Allah kamar yadda Maulana Shehu Ibrahim ya kawo a cikin Rafa'ul Malam amma rafawa kabar Itilami Sayyid al-Anam. To haka mabiyansa ta duba littattafan su, zaka ga a muqaddimar su zaka gani. In ka duba Tuhfatul Atba'i na Maulan a Shehu Tijani zaka gani. In ka duba Al'adillatu Sunniya game da al'adai ta Tabiriya na Maulan Shehu Sani Kafin ka zaka gani. In ka duba littafin Sabilul Muhtadi na wato Shehu Mahmud na Malam Sarga Mimiyarsa zaka gani. Da ka farkon makamin da abin da Shehu yake faɗa, Shehu Wais yana magana ne kan sunnar Annabi. Yana faɗa cewa a haza kusurar ƙani am za ta asali li jalbi gudami lijina bil makayidi muradika izhara li ilmuka fil mala fa azharta jahalan duna hafal maqasidi amma farada ar-rahman da'ata Ahmad ala al-ummati al-garra'i ragab al-ma'ayidi wa qala ta'ala ma atakum bihi khuzu wa qawlan wa fi'lan duna taqrir wahidi gariban ba da islam saha wa hakaza yaqulu gariban inda faqal al-musa'idi wa ma saha min qawli nabi wa fi'li huwa din inda Allah la ghayr yarati wa ihya'u sunnatir rasul wa nashriha la afdal min tubba'i kullu mu'anid. Daka wannan ya kawo riko da sunnar manzala. Sannan ya kalli abun ta ɗaya ɓangarorin ta littattafan hadisi, yake cewa kaza ja a qabdu fi salati nabiyina bi Zadil Ma'adi wal Mawahib lanaki. Zadil Ma'adi da a yanzu ake yawan magana, a Zadil Ma'adi an ce kaza, a Zadil Ma'adi an ce kaza, sama da shekara 60 su sun gama shahidi da shi. Kai ne a yau in ka zo kana karanta shi, ka zo kitabun tubbu sai ka tsallake dan ba zai fassaru ba. Wanda wannan ya dawo ya kalli mazhabar Malikiya, yake cewa rawal qabza min ahyari ashabi Malik siqatu qudulun minhu ya zata hasudi. A ƙarshe yake ce ya kawo fatawa ta Alish, yake cewa amma fatawa lil Alish wa ghairihi ala ra'ayi abta bila za'ami qasid. Sai ya ce wazal qadari ya kabiratana kullu musib wala qasdina ilzama hasabul mu'anidi. Sai ce wa qillati nazmina wa kasarata ghayrina ba laysa mudarran iz atana bi fa'i. Saboda haka waɗannan shine fa Maulan Shehu Wais. Da haka an samu manyan malamai da suka yabe shi irin yaban da suka yi masa.
Domin daga cikin waɗanda suka yabe shi bayan rasuwarsa akwai Shehu Abubakar Gumi. Da kansa sai da ya zo ta'aziyarsa, kuma yake cewa da ya zo ta'aziyarsa yake cewa ni kam na yi matuƙar damuwa da babban rashin malami irin wannan da aka rasa, domin ba yadda bai yi ba ya ce ya haɗa shi da Sir Ahmadu Bello Sardauna. Amma Maulana Shehu Uwaisu ya ce a shi dai a ƙyale shi ya zauna tsakaninsa da almajiransa, wani shi ne abin da ya fi damu. Ya ce kam in ya fatawa ce ko wani abu to a rubuto ko kuma a zo a same shi zai faɗi wannan, amma shi ba zai iya rabuwa da almajiransa ba. To da bayansa Maulana Shehu Sani Kafunga, shehi ya gaya mana lokacin muna karatun Hazarajiya, ya ce da shi ya raka mahaifinsa yana riƙe da shi suka je gurin Shehu Sani Kafunga akan ya ba shi aran littafi na sharhin Hazarajiya ta fi ilmin arud. Da kansa ba Sani Kafunga yake cewa wai dama har yanzu akwai masu wannan karatun? Ya ce kai kana da almajiran ma da suke iya karanta wannan abu. Shi ya yabe shi akan fannonin da suka mutu ma Maulana Shehu Uwaisu yana raya su. Da haka daga cikin waɗanda suka yabe shi akwai Malam Lawan Ƙaura Zaria. Domin lokacin da ya haɗu da Maulana Shehu Abdullahi Uwais sai ya ji tarihinsa, sai yake tambayarsa su waye malaman ka ne? Sai ya ce ai shi ba shi da malami, malaminsa mahaifinsa ne shi kaɗai. Sai ya ce shi kaɗai duk wannan baiwar da Allah ya maka? Ya ce eh. Sai ya ce idan ku haka ne to ba na jin ba a cikin almajiran Shehu Ibrahim ɗin da kamar baban. In ke za a ce shi gaba ɗaya a gurinsa ka karanta waɗannan abubuwa. Da haka daga cikin waɗanda suka bi shi akwai Alhaji Sa'adu, yana nan da ransa a garin Minjibir. Yakan ce Maulana Shehu Uwaisu yana zuwa ga, ya ce wallahi ya lura da wani abu. Duk sanda Maulana Shehu Uwaisu ya je garin nan atmosphere ɗin garin ba canjawa take gaba ɗayanta. Da haka ya jure wa zaman karatu hatta awa 60 kafin ya Allah ya karɓi ransa sai da aka zauna aka yi karatu a gurinsa. Shi yasa a ƙarshe ya bar ‘ya'ya guda huɗu. Akwai Halifa Malam Karami, Allah ya jaddada masa rahama, wanda shi ma malami ne yana da talibai da yawa. Akwai Shehu Ahmad Tijjani wanda Allah ya masa rasuwa, sannan akwai yarsa mace Sayyida Maimuna wanda tana nan, akwai kuma Maulanmu Shehu Abdullahi Uwais wanda yana nan. Kai in ba a ce ma Shehu Uwais bai yaye kowa ba sai Maulanmu Shehu Abdullahi ya yi kai ishara. Dan Iraki idan aka sa shi da Iraki ana son a sani a ilimin hadisi waye Iraki, sai a ce to a kalli Hashimatul Rufat bin Hajar al-Asqalani, shi kadai aka kalla ya isa a gane Iraki wane. To in ka kalli Shehu Abdullahi Uwais ai ka san wane ne Shehu Uwais, domin a irin juriyar da ya gada a gurin mahaifinsa shi kadai a wata ɗaya a watan azumi daga farawa azumi zuwa karewarsa yana zaman karatu ba da karatu su 120. Su 120. Ya zauna da safe ba da karatu a karanta ashfa da ilimin hadisi, da rana a karanta qawaidul fiqhiyya, dan an wuce usulul fiqh, qawaidul fiqhiyya ake karantawa, a karanta ɗaya daga cikin kutubus sitta. Da yamma a yi tafsiri a gidan kwano, da daddare a yi tafsiri a nan gidan wanda ya gada a gurin mahaifinsa. Saboda lokaci ina roƙon Allah abin da ne daidai daga Allah ne, wanda ne kuskure daga gare ni ne. Ina roƙon Allah ya yi mun afuwa, ya mana afuwa baki ɗaya. Allah ya maimaita mana wannan zama. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahi li wa lakum. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Alhamdulillah. To an dai ji tarihin Maulanmu Ashak Waisu, wato a limanci. A dama kamar da ake faɗa ba mai gado mai wahala irin 'ya'yan malamai. 'Ya'yan malamai gado akwai wahala. To kun dai ji zama 120 ake a wata guda na karantarwa saboda an yi gado. Wannan gado da wahala ce, amma dai Allah ya sa mu ta gada. Allah ya sa mu ta gada.